Halin duniya da Larabawa a lokacin jahiliyya. Kafin zuwan Musulunci, duniya gaba ɗayanta tana cikin wani irin duhu na zalunci da bautar gumaka. Babban abin da ya fi bayyana a wannan zamanin shi ne, kowace al'umma ta yi nisa daga gaskiya, ta dogara da gumaka ko kuma wani abin bauta da ba shi da tushe. Yadda duniya take a lokacin. A gabashin duniya akwai Farisawa, su sun dogara da bautar wuta ne kuma suna da mulki mai ƙarfi, amma zalunci da rashin adalci sun mamaye shi. A yamma akwai Rumawa, suna riƙe da Kiristanci amma sun gauraya shi da siyasa da zalunci. Sarakunansu suna zaluntar jama'a, kuma tsananin rarrabuwa ya shiga cikin addininsu. A kudu akwai Habasha, su ma suna da Kiristanci amma sun kasu kashi-kashi, sun dogara da ƙarfin mulki da zalunci. A arewa akwai Yahudawa a wurare daban-daban, amma addininsu ya lalace, ya cika da son zuciya da wariya. Dukkan waɗannan suna nuna cewa duniya gaba ɗaya tana buƙatar wani sabon tsari na gaskiya da adalci. Ɓangaren Larabawa su kuma, Larabawa suna cikin hamadar Hijaz, Najd da Yemen. Rayuwarsu ta kasu kashi biyu: Larabawan gari da Larabawan hamada. Larabawan gari su ne waɗanda ke zaune a birane irin su Makka, Yathrib da Yemen. Sukan yi kasuwanci musamman a Makka, inda ake gudanar da cinikayya tsakanin gabas da yamma. Larabawan hamada su ne ke yawon kiwo da raƙuma da awaki. Sukan yi rayuwa mai tsanani, wahala saboda hamada mai zafi da ƙunci. Babu shugaba guda a kansu gaba ɗaya. Kowace ƙabila tana da nata shugaban, kuma ƙabilanci ne ke jagorantar rayuwarsu. Wannan ya haifar da yaƙe-yaƙe da rikice-rikice tsakanin ƙabilun, wanda ake kira Ayyamul Arab, wato yaƙe-yaƙen Larabawa. Addinin Larabawa. Larabawa sun gaji Ka'aba daga Annabi Ibrahim a.s., wanda daga baya suka cika ta da gumaka sama da 360. Kowace ƙabila tana da nata gunki a haka. Suna yin sujada ga duwatsu da itatuwa, suna kiransu Ubangiji. A lokacin hajji sukan yi ɗawafi da Ka'aba, amma suna faɗin kalmomin shirka. Baya ga bautar gumaka, akwai Kiristoci a Yemen da wasu garuruwa. Akwai Yahudawa a Madina da Khaibar. Kuma akwai wasu mutane da ake kira Hunafa'u, waɗanda suka ƙi bautar gumaka, suna neman gaskiya, suna cewa Allah guda ɗaya ne kawai. Zamantakewa ta Larabawa. Rayuwar zamantakewar Larabawa ta dogara da ƙabilanci. Kowa yana alfahari da asalinsa, nasabarsa. Girmamawa tana zuwa ne bisa ga ƙabilar mutum, ba bisa gaskiya ko adalci ba. Mata a wannan lokacin ba su da daraja. A wasu ƙabilu, idan aka haifi mace, uba zai binne ta da ranta domin gujewa abin kunya ko kuma abin da suke kira abin kunya. A wasu wurare, mace tana a matsayin abin mallaka. Ana saye da sayar da bayi a kasuwanni, ana ɗaukar su tamkar kaya ba mutane ba. Tattalin arzikin Larabawa ya ta'allaka ne a kan kiwo da raƙuma wajen badawa. Kasuwanci a birane, musamman a Makka.
Kasuwanni irin su Suq da Ukaz sun kasance shahararru. Yawon hajji ya zama wata hanyar samun kuɗi a gurinsu, saboda jama'a daga wurare daban-daban sukan zo Makka domin aiwatar da aikin hajji. Wannan duk yana nuna cewa Larabawa suna cikin duhu na jahiliyya, babu adalci, babu tsari na gari. Duk duniya tana jiran sabon haske, sabon tsari da zai gyara halin mutane. Wannan shi ne yanayin da Musulunci zai bayyana a ciki. A nan za mu dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Ku danna alamar subscribe domin samun bidiyonmu da zarar mun ɗaura. Ku danna alamar like, sannan ku share ma 'yan uwa domin su samu wannan tarihi su ma su ƙaru. Mun gode.